ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 69 a karatun Ashifa da muke gabatarwa, littafin Alqadi Iyad bin Musa rahimahullah. Muna cikin alfaslu thani ashar, ƙaramin babi na 12 a ƙarƙashin babi na biyu, kuma za mu ci gaba a shafi na 88 ko shafi na 100 ko shafi na 103 bisa ga bambancin littafai. Shi wannan darasin yana ɗauke da bayani na uku kuma bayani na ƙarshe game da dauriyar manzon Allah. Alqadi Iyad ya ce wa ruwiya an Umara, kuma an ba da labari game da Sayyiduna Umar radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Wato an samu labari game da Sayyiduna Umar annahu qala fi ba'd kalamihi, daga cikin maganganu da Sayyiduna Umar yayi, ya ce bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, ina fansar mahaifina da mahaifiyata gare ka ya Rasulallah. Laqad da'a Nuhun ala qaumihi, lallai haƙiƙa annabi Nuhu alaihi salam yayi addu'a ga mutanansa. Faƙala, sai annabi Nuhu ya ce, rabbi la tadhar alal ardi min al kafirin dayyara, ya Allah, kada ka bar wani mai zaman gida daga cikin kafirai a doron ƙasa. Wato zamanin annabi Nuhu alaihi salam ya yi addu'a Allah ya hallaka kafiri duk inda yake a duniya. Annabi Nuhu ya yi wannan addu'an, babu shakka, kuma Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani. Daga wannan aya ta 26 ne ta suratu Nuhin alaihi salam. In ka dubi Alƙur'ani za ka ga gurare daban-daban inda Allah ya ba da labarin annabi Nuhu alaihi salam ya yi addu'a Allah ya hallaka kafirai gaba ɗaya. Don haka yasa ya ba da misali da wannan aya, la tazar alal ardi minal kafirina, in dai kafiri ne kar ka ƙyale shi a doron ƙasa, in ji annabi Nuhu alaihi salam. To shine sai na Umar ya ba da misali da abin da annabi Nuhu ya yi. Sai ya ce walau da auta alaina mislaha, da dai a ce kai annabi Muhammad ka yi mana irin wannan addu'an, lahalakna min indi akhirina, da gaba ɗayanmu daga na farkonmu har na ƙarshenmu mun halaka gaba ɗayanmu.
Babu shakka gaskiya ne, saboda ai duk sahabban Annabi Muhammad musulunta suka yi, kowa da lokacin da ya musulunta. Inda annabi mai tunzuri ne, inda annabi ba shi da dauriya daga farkon musulunci lokacin da aka nuna mar miyagun halaye, sai irin wannan addu'a da Annabi Nuhu ya yi, ya ce Allah kar ka bar kafiri a doron ƙasa. Shine Sayyidina Umar ya ce to wallahi dukkanmu da muke ganin mu musulmai ne a yau, da gaba ɗayan mu mun mutu muna kafirai. Kuma ba shakka gaskiya ne. Kaga ya ba da wani misali mai girma game da haƙurin Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alai, wanda ya kwatanta mana da wani daga cikin ulul azmi minar rusuli, manzannin Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda Annabi Nuhu shine annabin farko gaba ɗaya da Allah ya turo ma duniya, manzo na farko. To ga irin addu'ar da ya yi, amma kaga Annabi Muhammad bai yi irin ta ba, kuma a dalilin haka ya zamanto rahama ga duniya gaba ɗaya. Da ya ba da misalin haƙurin manzon Allah da kuma dauriyarsa inda duniya ta amfana. To sai sake ba da misali, falaqad wuti'a zaharuka, ya ce falaqad wuti'a, sai ya ce wati'a maimakon domma, domin asali falaqad wuti'a zaharuka, don bai bayyana wanda ya abin ba. Ya ce hakika an taka gadon bayanka, wa udumiya wajhuka, kuma wato an sanya fuskarka ta yi jina-jina, shine udumiya, an fitar da jini daga fuskarka saboda cutarwa da kafirai suka yi mishi. Wa kusirat ruba'iyatuka, kuma an karya maka haƙori, an karya maka ƙaramin haƙorinka. A nan ne Ibn Hajar don a littafin Fathul Bari, mujallar na 7 shafin 422, Ibn Hajar yake cewa wal muradu bi kasri raba'iya, abin da ake nufi da an karya arraba'iya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙaramin haƙori, ya as-sinnu allati bayna ath-thaniyati wan nabi, tsakanin manyan haƙora na gaba da kuma fiƙa akwai wani ƙaramin haƙori na nan, wannan shi ake ce ma arraba'iyya. To wannan annaha kusirat, an karya ne ba an cire ba ne. Da aka jefi manzon Allah sai wannan haƙorin ya karye, fa zahaba minha falaqa, sai zama rabi ya balle ta saman, ya zama gefen guda ya fita. Walam tuqla min asliha, ba wai tumɓuke haƙorin akai ba, kuma ba duka haƙorinsa ba ne, ƙaramin haƙorin nan kaga har sahabbai sun iya kiyaye ma wannan haƙorin gaba ɗaya don an sani. To sai na Umar ya ba da misali da wannan abin da aka yi wa manzon Allah, kaga ya kai annabi ya yi muguwar addu'a, ya yi bakar addu'a da za ta hallaka kafirai. Ya ce fa'a baita, sai ka ƙi ka yi addu'an halaka, an taƙula, ka ƙi faɗin komi illa khairan, face alkhairi, duk da wannan cutarwar da aka yi maka. Faƙulta, sai ma kana cewa Allahumma gafir li qaumi, ya Allah ka gafarta wa mutane na, fa innahum la ya'lamuna, dan ko ba su sani ba ne. Kaga maimakon annabi yayi addu'a irin ta Annabi Nuhu, rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara, sai manzon Allah yana cewa Allahumma gafir li qaumi, ya Allah ka gafarta wa mutane na, fa innahum la ya'lamuna, dan ko ba su sani ba ne. To ba shakka nan akwai gyara. Menene gyaran? Abinda ya zo cikin bayanin Sayyiduna Umar, Allah ya kara masa yarda, cewa an taka gadon bayan Annabi Muhammad. Ya ƙirga cutar wanda kafirai suka yi wa manzon Allah, shine yake cewa daga cikin cutarwan falaqad wuti a zaharuka, an taka gadon bayan ka, kafiri ya taka gadon bayan Annabi Muhammad. To mun yi magana game da wannan magana ta Sayyidina Umar. Yaushe ne Sayyidina Umar ya wannan magana? Mun yi bayani a darasi na 13 a wannan karatu na littafin Ashifa. Sayyidina Umar ya yi wannan magana ne a ranar da Allah ya karɓi ran manzon Allah, yake begen Annabi Muhammad, yake begen rashinsa, ina kuka, yake ya faɗi maganganu guda 10 masu tasiri waɗanda suke nuna fifikon Annabi Muhammad akan sauran annabawa.
Da irin haƙurin manzon Allah. To wannan yana daga cikin abin da Sayyidina Umar ya faɗa. Za ka ga wannan maganar da tsawonta a littafin Al-Madkhal na Ibn al-Haji, yana mujallar na 3 shafin 220, 230, da kuma Ithafu Sadatul Muttaqin, littafin Al-Murtada Zubaidi, yana mujallar na 2 shafin 109. Amma ba shakka wannan labari da ake danganta shi ga Sayyidina Umar bai inganta ba, labarin bai inganta ba, amma ya shahara. Daga cikin malaman hadisi da ɗaɗɗu waɗanda suka tabbatar da labarin bai inganta ba akwai Alhafizul Iraqi, wanda ya rasu a hijira ta 806, kamar shekara 639 da suka wuce. Yana cewa wa huwa garibun bi tulihi min hadisi Umar. Hadisin yana da tsawo amma bai inganta ba, bai inganta ba. Amma da ga hadisin yana da tsawo kuma ya shahara a littafan tarihi. Mutane da suke rubuta labarin manzon Allah, kamar misali littafin Ashifa da muke karantawa, tunda yana so ya ba mu misali da haƙurin manzon Allah da dauriyarsa, to sai ya ɗauko labarin Sayyidina Umar. Amma ba shakka galibin abin da ya zo cikin hadisin, akasarin abin da aka ce Sayyiduna Umar ya faɗa, za ka ga maganganun sun inganta ta wani sashi, ba ta wannan riwayar ba akasari, amma ba duka ba ne. To daga cikin abin da bai inganta ba shine wannan kalma, an taka gadon bayan Annabi Muhammad. Waye wanda ya taka gadon bayan manzon Allah? Akwai sashen labarin da ake cewa Abu Jahal ne. To kuma alhali abin da ya tabbata ma shine akasin haka din, in dai ta hadisin Annabi Muhammad ne, in dai ta labarin manzon Allah ne. Abu Jahal bai iya taka bayan Annabi Muhammad ba. Domin akwai misali, akwai riwayar hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Shi wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, babu inda al-Imam Bukhari yake fassara Suratul Alaq, hadisin 4675. Yana Sahihu Muslim, shi ma al-Imam Muslim yana fassara Suratul Alaq, wannan suran. Hadisin yana Sahihu Muslim hadisi na 2797, yana Sahihu Ibn Hibban hadisin 6571. So wannan hadisin kaga muttafaqun alaihi, ya tabbata ya inganta babu shakka. Hadisi ne muttafaqun alaihi. Abinda Abu Hurairah ya ba da labari, tun Annabi Muhammad yana garin Makka, tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana garin Makka a farkon musulunci, a lokacin da ake gallaza wa musulmai, ƙala Abu Jahal, wata rana sai Abu Jahal ya ce, yana tambayan kafirai, wato da yake dama wajen hiransu yana kusa da Ka'aba, wajen da suke hira. Ranar da Abu Jahal ya taho sai ya ce, hal yu'affiru Muhammadun wajhahu baina azhurikum? Yanzu ashe a gabanku Muhammadu yake zuwa yana goga fuskansa a ƙasa. Kaga wai wulakanci, wai sujuda ita ce goga fuska a ƙasa. Yanzu a gabanku Muhammadu yake zuwa yana goga fuskarsa a ƙasa. Wakila sai aka ce na'am, kware kuwa, saboda shi manzon Allah bai bar zuwa gefen Ka'aba yana sallah ba, bai bari ba. To shine shi Abu Jahl yake ganin ai wannan cin fuska ne, yaya ma za a bar Muhammadu ya zo yana buga goshinsa a ƙasa? Yanda ka ji kafiran yanzu suna faɗa, haka kafiran da suka faɗi, saboda su suna ganin sujuda kamar wauta ne, kamar mutum yana goga ƙura ne a fuskan shi, wato yana ƙasƙantar da kansa shi kansa. Shi yasa ya ce yu'affiru Muhammadun wajhahu, Muhammadu yana turbuɗa ƙasa a fuskan shi, shi da kansa yana goga ƙasa ma fuskansa, kamar kai ne da kanka ka ɗebi ƙura ka buɗa wa fuskanka. Wato haka yake ganin in mutum ya yi sujuda ba bambanci. Ta sai waɗannan kafirai suka ce ƙwarai kuwa. Sai ya ce wallati wal Uzza, na rantse da Lata da Uzza, la in ra'aituhu yaf'alu zalika, idan ni na ga Muhammadu ya zo yana goga ƙasa a fuskansa, la ata anna ala raqabatihi, sai na taka wuyan shi. Haka ya faɗa musu.
Ko dai in taka wuyan shi, aw la u'affiranna wajhahu biturabi, ko kuma tunda goshin kawai yake ɗorawa a ƙasa, sai na ɗebi ƙasa in buɗe ma fuskan duka a gaban mutane suna gani. Wato zai ɗebi ƙura, ya ɗebi ƙasa ya goga wa fuskar manzon Allah gaba ɗayanta, ɗayan biyu, ko ya taka wuyan annabi ko ya masa haka. To shikenan, shi ko annabi dama ba zai fasa zuwa ba ai. Fa'ata rasulullah, sai ga manzon Allah ya baro gida ya zo Ka'aba, wa huwa yusalli, ya kama nahilarsa. To suna kallon Abu Jahal, ina alkawari? Za'amal ya ta'a ala raqabati, ba ya ce zai taka wuyar manzon Allah ba. Sai ya ce to ai dama alkawari ya yi wanda babu shakka zai cika, saboda haka sai ya doshi manzon Allah. Fama faja'ahum minhu, ya zama duk wanda ke gewayen Ka'aba ya kura ido ya ga me za a yi wa manzon Allah. Ga Abu Jahal, ga annabi, kuma ga alkawarin da Abu Jahal ya yi. Saboda haka Abu Jahal ya taka ɗaya biyu, sai duk jama'a suka ga wa huwa yankusu ala aqibaihi. Sai Abu Jahal yana dawowa da baya da baya, wa yattaqi bi yadayhi, kuma ya daga hannuwansa yana karewa, yana tunkudawa, kamar yana tunkuda wani abu shi yake gani amma su ba sa gani, kuma yana dawowa da baya. To shine bayan ya gama zuwa wajen abokan hiran nasa, sai aka ce malaka ya kuma me ya faru? Ga alkawarin da kai mana, za ka taka wuyan Muhammadu ko ka goga ƙasa a fuskar gaba ɗaya, mun kuma ga ba hakan ya faru ba. Ya ce ku ne ba ku gani ba, inna baini wa bainahu la khandaqan min narin. Na rantse da Allah tsakanina da Muhammadu sai na ga wani rami wuta ne kurum a ciki. Wa haulan, duk wani abun tsoron da ban taba gani ba na gani. Wa ajniha, na ga fuka-fukai suna ta doso ne, wato kenan ya ga mala'iku sun tunkare shi, shine yake ta daga hannuwansa yana tunkuɗa gaba saboda ya kare kansa kar waɗannan su iso gare shi. Shine sai bayan annabi ya gama nahilar sa aka zo aka samu manzon Allah, ai kai baka san ma abin da ya faru ba ya rasulullah. Manzon Allah ce me ya faru? Suka ce ai kaji kaji alƙawarin da Abu Jahal ya yi, duk an sa ido ne kawai yau za a wulaƙanta ka. Sai manzon Allah ya ce ina lauda na minni, ai da ya ƙara taku ɗaya, lakhtatafathul mala'ika, mala'ika za su cafke shi uduwan uduwan, kowace gaba na jikinsa. Wato abinda manzon Allah yake nufi, ribibi mala'ika za su yi ta wajen kama Abu Jahal. Kowane mala'ika yana ƙoƙarin sai ya kama Abu Jahal, ya rasa inda zai kama sai gaba guda ta jikinsa. Kowa sai ya so dan kawai su fiffe, wato su hallaka shi. To nan take sai Allah ya saukar da kalla innal insana la yatgha an ra'ahu stagna inna ila rabbika ruj'a ara'aita alladhi yanha abdan idha salla ara'aita in kana alal huda aw amara bit taqwa, har zuwa ƙarshen wannan sura. Dalilin saukar da waɗannan ayoyin kenan a gefen Ka'aba, kuma kaga hadisin muttafaqun alai. To idan aka ce ga abin da ya yi, bare kuma a ce ya taka bayan manzon Allah, kaga wannan bai ma inganta ba. Wuyar ya ce zai taka, Allah ya hana. Kuma ka dubi ƙarshen wannan suran abin da Allah ya faɗa. Ka duba ƙarshen suran yadda Allah ya faɗa, don gaba ɗaya ayoyin suna magana ne game da abin da Abu Jahal ya yi ƙoƙarin ya yi, ya hana annabi sallah. Ai sallah ce kafiri bai so, saboda kana ɗora goshinka a ƙasa kafiri bai so. Bisa Allah ya ce ara'aita alladhi yanha abdan idza salla, wanda ke hana bawa yayi sallah. To sai Allah ya bayyana ba zai taɓa barinsa ba. Allah ya ce kalla la tutihu wasjud waqtarib, wanda ƙarshen suran kenan. Inda ya matsa, Allah ya ce to zabaniyawa za a turo. Ashe kaga shi Abu Jahal ya hangi zuwansu, shi yasa yake gaya musu ai ku ku gani bane, ni na gani, ni na ga abin da na gani a tsakanina da Muhammadu, shi yasa dole in ja da baya, dan ya ga bala'in da Allah ya mai shiri. Wannan babu ko shakka ya tabbata. To tunda ko Allah ya kare annabi daga alkawarin Abu Jahal na cewa zai taka wuyarsa, bare kuma a ce ya taka bayansa. Idan ka binciki hadisai gaba ɗaya a tarihin manzon Allah, ba za ka samu inda aka ce Abu Jahal ya taka bayan manzon Allah ba.
Sai a labarin nan da Alƙadi Iyad ya kawo game da Sayyiduna Umar, Allah ya kara masa yarda, kuma mun ce hadisin Sayyiduna Umar ma bai inganta ba. To kaga kenan magana cewa an taɓa taka bayan manzon Allah bai dace musulmi ma ya faɗe shi ba, don babu hujja. To amma cutarwan kafirai ba shakka ya tabbata, domin abinda Alƙadi Iyad ya ƙirga mana a nan, ya ce wa udmiya wajhuka wa kusirat raba'iyatuka, ba shakka an cutar da Annabi Muhammad salawatullahi wa salamun alaihi. Wannan kuma ba a garin Makka ba ne, ya tabbata ne a lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, yaƙin Uhudu wanda ya samu hadisai ingantattu daga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da za ka samu riwaya daban-daban ta kai guda bakwai. Riwaya ta farko ita ce hadisin Abu Hazim, ana ce mai Salamatu bin Dinar, wani tabi'i ne, ya ce annahu sami'a Sahal bin Sa'adin, wannan a bayan rasuwar manzon Allah, ya ji wani sahabi da ake kiransa Sahal bin Sa'adin as-Sa'idi ranan a majalisi. Shi wannan sahabin wani sai ya mar tambaya, shin gaskiya ne an jurhi Rasulillah, an taɓa yi wa Annabi Muhammad rauni a yaƙin Uhudu, shin gaskiya ne? Kaga bayan rasuwar manzon Allah kenan wani yake tambayan sahabin manzon Allah. Faƙala shi sai Sahal bin Sa'adin ya ce, amma wallahi na rantse da Allah, inni la'arifu, ba shakka ya faru an cutar da manzon Allah, kuma ni na sani ma man kana yaghsilu jurha Rasulillah, wanda ma ya wanke raunukan manzon Allah, ni na ma san wanda ya wanke raunukan. Sai ya ba da tarihi, ya ce wa man kana yaskubul ma'a, wanda ya wanke raunukan da wanda ke zuba ruwa, wa bima duwiya, da wani irin magani aka sa wa Annabi akan raunin da ya samu. To sai ba da labari, ya ce kanat Fatima alaihi salam bintu Rasulillah, Fatima ‘yar manzon Allah ita ce tagsilhu, take wanke raunin da aka yi wa manzon Allah bayan an gama yaƙin Uhudu. Wa Ali ibn Abi Talib, kuma mijinta Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, yaskubul ma'a, yana zuba ruwa, tana wanke jinin da yake fuskar manzon Allah. Ya ce ruwan ma filmijan, Sayyiduna Ali ya ɗebo shi ne a sulke, hulan kwano, hulan ƙarfe, sai ya ɗebo ruwan a ciki saboda dama ana tafiya da irin wannan hula. To Aisha, Fatima tana wanke jinin. Falamma ra'at Fatimatu anna al-ma'a la tazidu ad-dama illa kasra, in ta zuba ruwa sai jinin ya bubbugo, duk sa'ilin da ta zuba ruwa jinin sai ya ƙara fitowa da yawa. Fatima da ta ga haka, aka zat qit'atan min hasirin, sai ta ɗauki wani taburma, ta yanki wani gefe na tabarma, fa aharaqat ha, sai ta ƙona tabarman. Da ta ƙona, ba ta bari ya gama ƙonewa gaba ɗaya ba, kamar saura toka-tokan, sai ta ɗauka, wa alsaqat ha, sai ta manna maraunin, fastamsaka damu, sai jinin ya tsaya. To sai shi Sahal bin Sa'adin ya ce, don bai gaya musu ta ina Annabi ya samu rauni ba, sai ya ce wa kusirat raba'iyatuhu yawma izin, a ranar da aka yaƙin Uhud aka karya ƙaramin haƙorin manzon Allah, wa juriha wajhuhu, kuma an yi ma fuskar sarauni, wa kusiratil baydatu ala ra'sihi, manzon Allah ya sanya hulan kwano, to sai wannan hulan kwanon aka kari, aka fasa shi, sai ya matse kan Annabi. Matse kan nan da ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai jini na zubowa. To wannan hadisin na Sahal bin Sa'adin, kaga sai da ya rantse da Allah ya tabbatar mana babu shakka manzon Allah ya samu rauni a yaƙin Uhudu, sahabin manzon Allah ne. Hadisin sa yana Sahihul Bukhari, babu haddasana Qutayba bin Sa'id, hadisi na 475, yana Sahihu Muslim, babu gazwati Uhudin, shine hadisi na 1790. Sannan akwai riwaya da ta zo ta hanyar al-Imam Tabarani, tunda wannan hadisin riwayar Abu Hazim ne. Abu Hazim shine Salamatu bin Dinar, wani babban tabi'i ne. Ta wancan riwayar yake cewa Sababu maji'i Fatima, dalilin da ya sa Fatima ta baro cikin garin Madina ta zo Uhudu, ila Uhudin, ya bayyana dalili. Ya ce lamma kana yawma Uhud, ranar da aka yaƙin Uhudu, wan sarafal mushrikuna, kafirai sun bar wurin yaƙin sun kama hanyar tafiya Makka. Kharajan nisa'u ila sahaba. To labari ya riga ya isa cikin garin Madina cewa wannan karo fa musulmai ba su ji daɗi ba, an kashe musulmai da yawa kuma da yawa sun samu rauni. Saboda haka sai mata suka ce su kuma ba za su iya zama ba. Mata suka yi ta fitowa. Kharajan nisa'u ila sahaba, matan sahabbai suka ringa fitowa suna zuwa wajen Uhudu, yu'inunahum, saboda taimakonsu. Duk wannan bayanin Sahal bin Sa'adin ne. To sai Fatima ta kasance fi man kharaja, ita ma ta fito daga garin Madina saboda ta ji labarin mahaifinta ya samu rauni. Tana isowa, falamma ra'atin nabiyya, da ta ga annabi jina-jina, itana kathu, sai ta rungume shi. To da ta rungume shi ta ga jini bai bar zuba ba, shine ja'alat taksilu jirahatihi bil ma'i. Sai na Ali ɗebo ruwa ya kawo, sai ta kama wanke ma mahaifinta manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alai. In ka dubi Fathul Bari, mujallar na 7, shafi na 431, akwai bayanin Abdurrahman bin Yazid bin Jabirin da yake cewa innal ladhi rama rasulullahi bi Uhudin, waye wanda ya jefi annabi a lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, fajarahahu fi wajhihi, har ya samu rauni a fuska, waye wanda ya wannan aikin? Shine wanda ake kira Amru bin Qami'a al-Laithi. Amru bin Qami'a al-Laithi. Lokacin da yaƙi ya rincaɓe, sahabbai sun tarwace, mutane da yawa sun gudu, an bar manzon Allah. Shi wannan kafiri Amru da ya ga haka, Amru bin Qami'a, sai ya tunkari annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khuzha minni, yana jifan manzon Allah, yana cewa ganawa taimako, wato ganawa harin gare ka. Har ma yana faɗa yana cewa ana Ibnu Qami'a, ni ne ɗan Qami'a, kamar yana alfahari. To shine sai manzon Allah ya ce aqma'aka Allahu, domin asali aqma'aka shine qata'aka Allahu, Allah ya daddatsa ka, yanda ka wulaƙanta ni Allah ya wulaƙanta ka. To bayan an gama yaƙin Uhudu, fansarafa ila ahlihi, wannan ya zo cikin Fathul Bari. Shi wannan mutumin da yawa manzon Allah rauni, ga abin kalmar da annabi ya faɗa, fa kharaja ila ganamihi, sun koma Makka, dama mai kiwo ne, sai ya ɗebi awakansa ya hau kan tsaunuka. Fawafaha ala zurwati jabalin, sai da ya hau kan dutse da ya fi girma. Wa dakhala fiha fa shadda alaihi taisuha, babban bunsurun da yake cikin awakan da yake kiwo, sai ya dube shi yana kan dutsen, da ya zaburo a guje, ya yi karo da shi, ya hankaɗo wannan kafirin daga saman dutsen. Fanatahahu nathatan arda'ahu min shahiqil jabali, daga saman dutsen ya faɗo. Fataqatta, saboda haka kafin ya iso ƙasa ya daddatse, ya zama gunduwa gunduwa. Wato irin dai kalmar da manzon Allah ya faɗa, ya ce aqma'aka Allah, sai ya tabbata. Yana komawa gida Allah ya tarwatsa shi. Kaga kenan wanda ma ya yi sababin raunin da manzon Allah ya samu, Allah bai bashi ya daɗe ba, an gama da shi, musamman saboda addu'ar da manzon Allah ya masa. To shine Ibn Hajar yake cewa wannan abin da ya faru ga manzon Allah yanzu misali, me ya bambanta shi da wancan lokacin da annabi yake garin Makka, da wannan kuma abin da ya faru da manzon Allah bayan ya taho Madina an yaƙin Uhudu? Zaka ce a wancan karo Allah ya kare annabi Muhammad, a wannan karo sai Allah ya ƙyale aka cutar da manzon Allah. Me ya bambanci? Babu shakka akwai bambanci. Akwai bambanci. Wancan lokacin musulunci bai yi ƙarfi ba, a wannan lokaci kuma musulunci ya riga ya kafa daula. Saboda haka za a koya wa mutane yadda shugabanci yake da kuma haƙuri. Amma a wancan lokacin musulunci yana da rauni, ba a ma kafa daular ba tunda ana garin Makka.
Saboda haka yasa Allah bai ƙyale kafiri ya taba jikin manzon Allah ba. Amma da aka dawo Madina fa, an dawo Madina, annabi ya zama shugaba, annabi ya zama shugaba salawatullahi wa salamuhu alai. Shine Ibn Hajar ya ce fil hadisi jawazu tadawi. Kuma kaga hadisi yana karantar da mu ashe dai jinya, a yi amfani da magani saboda an samu cuta, ba laifi ba ne, tun daga shi an yi wa manzon Allah. Fatima ta yi shi ga annabi kuma annabi bai hana ba. Wannan ya nuna cewar wato shan magani ko amfani da magani saboda an samu rauni, babu shakka ya tabbata sunnar annabi Muhammad. Wa annal anbiya qad yusabuna bi ba'd al awarid dunyawiyya. Kuma Ibnu Hajar ya ce wannan shi yake nuna mana cewar annabawa Allah yana kyalewa akan same su da wata cuta ta duniya, min aljirahati, su samu rauni, wal alami wal asqam, ko su kamu da rashin lafiya ko samu wani zafi na ciwon da ya same su. Me dalili? Li ya'zuma lahum bidhalika. Na ɗaya, lada za su samu mai yawa. Wa tazdada darajatuhum rif'a, za su sake samun ƙarin ɗaukaka. Babban abu shine li ta'assa bihim atba'uhum, saboda mabiyansu su yi koyi da su ta ina? Fi sabri alal makarihi, ta wajen haƙuri akan mummunan abin da ya same ka a hanyar Allah. Ai shi yasa shi Alqadi Iyad ya kawo mana wannan labari, abin da ya auku a dutsen Uhud, saboda babu shakka annabi ya zama abin misali gare mu ta wajen dauriya da haƙuri, ta wajen dauriya da haƙuri. Wal aqibatu lil muttaqin, wanda shine abin da Alqur'ani ya tabbatar mana. Ƙarshen al'amari ya tabbata ga masu kiyaye Allah. Kar ka ɗauka ko annabi ya wato Allah ya watsar da shi ne, a'a, ba farkon ake duba ba, ƙarshen ne. Sai da aka wayi gari duk kafirin da ya zo yaƙin Uhudu daga cikin kafiran Makka, in ma ya mutu yana kafiri ko in ka bi tarihinsa za ka samu daga baya ko dai shi ko zuriyarsa sun musulunta. In ba dan haƙurin manzon Allah ba, da Allah ya hallaka su gaba ɗaya. To shi ne abin da Alƙadi Iyad ke son bamu misali a kai. Kuma kaga hadisi ne wanda ya inganta daga manzon Allah. Mutum na biyu shine Abu Huraira. Kaga mun samu hadisin Sahal bin Sa'adin. Shi kuma Abu Huraira abin da yake cewa, a ranar da aka yi ma annabi wannan rauni, ƙala Rasulullahi, sai manzon Allah yana cewa, ishtadda ghadabullahi ala qaumin fa'alu bi nabiyhi. Sai annabi ya ce fushin Allah a yau ya tsananta ga mutanen da suka yi wa annabinsa haka. Sai ya nuna haƙorin manzon Allah, sai ya nuna haƙorin da aka karya. Manzon Allah ya ce fushin Allah ya tsananta ga mutanen da suka yi wa ɗan saƙon Allah haka, sai ya nuna haƙorin. Ishtadda ghadabullahi ala rajulin yaqtuluhu rasulullah fi sabilillah. Annabi ya haɗa maganar kashi biyu a wuri guda. Fushin Allah ya tsananta ga mutumin da manzon Allah shi ya kashe shi. A ce annabin Allah ya kashe mutum da hannunsa, to wannan mutumin Allah yana fushi da shi. Kaga nan ma ya tabbatar da aukuwar wannan rauni ga manzon Allah. Ya zo ta hadisin Abu Hurairah, shi ma hadisin yana Sahihul Bukhari, babu ma asaba nabiyya min aljirahi yawma Uhudin. Babi guda musamman al-Imam Bukhari yayi, ya ƙirga abubuwan da suka samu annabi a ranar yaƙin Uhudu. Shine hadisin 475. Yana Sahihu Muslim, babu ishtidadi ghadabillahi ala man qatalahu rasulullah, hadisin 1793. A Sahihu Muslim manzon Allah ya ce ishtadda ghadabullahi ala qaumin fa'alu hadha bi rasulillah. Fushin Allah ya tsananta ga mutanen da suka yi ma manzon Allah wannan. Wa huwa hina idhin yushiru ila raba'iyatihi. A lokacin da annabi yake faɗa sai yana nuna haƙorin da yatsarsa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mutum na uku shine Abdullahi bin Abbas, shi ma ya ba da labari. A riwayar Abdullahi bin Abbas, abin da annabi yake cewa ishtadda ghadabullahi ala man qatalahu an-nabiyyu fi sabilillah, ishtadda ghadabullahi ala qaumin dammau wajha nabiyillah. Fushin Allah ya tsananta ga mutanen da suka yi wa fuskar annabin Allah jina-jina.
Wannan ya zo ne a hadisin Abdullahi bin Abbas, kuma wannan hadisin yana Sahih Bukhari. Al-Imam Bukhari ya kawo su a jere da hadisin Abu Huraira da hadisin Abdullahi bin Abbas, yana babu ma asaban nabiyya min al-jirahi yawma Uhudin, hadisi na 3846. Daga mun samu sahabbai mutum uku. Na huɗu Anas bin Malik, shi ma ya tabbatar an yi wa manzon Allah rauni a yaƙin Uhudu. Anas ya ce inna Rasulallahi shujja fi wajhihi, manzon Allah an masa rauni a fuskarsa, wa kusirat raba'iyatu, kuma an karya ƙaramin haƙorinsa, wa rumiya, an jefe shi ramyatan ala katifihi, wani jifa da ya samu kafaɗar manzon Allah, faja'ala damu yasilu ala wajhi, saboda haka sai jini na ta zuba a fuskar manzon Allah. To a lokacin da jini yake zubowa, wa huwa yamsahuhu, yana goge jinin, yana katse jinin, sai yana cewa kaifa kaifa tuflihu ummatun fa'alu hadha bi nabiyyihim wa huwa yad'uhum ila Allah. Manzon Allah ya ce yaya al'ummar da suka yi ma annabinsu haka, ta yaya wannan al'ummar za ta tsira? Shi ku annabin nan ba shi da wani laifi face ya kira su zuwa ga Allah, ba shi da wani laifi. Mutanen da suka yi ma annabi, suka yi ma ɗan saƙon Allah jina-jina a fuskarsa, kuma ba abin da yake face kiransu zuwa ga addinin Allah, ta yaya za su tsira? To a hadisin Anas kaga annabi ya tsananta, annabi ya tsananta. Wannan ya faru ne kafin ma sahabbai su iso, lokacin da manzon Allah ya ji jini na zubowa, ya sa yatsa ya katse ya zubar, sai ya fara wannan kalmar, ta yaya al'umma za ta tsira? Ai kaji kalmar ta yi nauyi, ta yaya za ta tsira? Manzon Allah yana rufe baki sai ga aya ta 128 suratu Ali Imran ta sauko ga manzon Allah. Take Allah ya saukar da aya, laisa laka min al'amri shay'un, kai Muhammad ba ka da iko akan wannan abu, kai shiru, in ji Allah. Allah ya kwaɓi annabi don inda annabi ya ƙara gaba to wallahi da sun halaka, domin annabi na cewa Allah ka hallaka su an gama. Shi yasa Allah sai ya saukar da aya, laisa laka min al'amri shay'un, kai baka da komai cikin al'amarin nan, baka da iko. Aw ya tuba alaihim aw yu'azzibahum, Allah yana iya yafe musu. Ka duba fa fuskar manzon Allah jini na zuba, Allah yake gaya wa annabi Allah yana iya yafe musu duk da abin da suka yi maka. Aw yu'azzibahum, ko ya musu azaba, fa innahum zalimuna, sun dai zalunci, amma kar ka ce komi. Hadisin Anas yana Sahihul Bukhari mu'allaqan, bai kawo mishi isnadi ba, yana babu laysa laka min al-amri shay'un, inda al-Imam Bukhari yake fassara wannan aya ta 128 ta suratu Ali Imran. To amma inda zaka dubi al-Musnad da Sunan Tirmizi, Sunan Nasa'i, zaka ga hadisin ya samu isnadi. Shi al-Imam Bukhari bai kawo mar isnadi ba, ya kawo shi ne mu'allakan. Haka ma al-Imam Muslim ya kawo hadisin Anas bin Malik wasalahu, yana babu gazwati Uhudin, hadisi na 1791. Kamar misali a Sahihu Muslim hadisin Anas, Anas ya ce inna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala yawma Uhudin, ranar da aka yi yaƙin Uhud da annabi ya samu raunuka sai ya yi magana. Anas ya ce wa huwa yaslutu dama, yaslutu dama an wajhihi, yana katse jini daga fuskarsa, sai ya ce kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum, kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum, ta yaya al'ummar da suka yi rauni ma fuskar annabinsu za su tsira, wa kasaru raba'iyatahu, suka karya haƙorinsa, wa admau wajhahu, suka sanya jini a fuskarsa. To shine sai Allah ya saukar da aya ya ce a'a, baka da iko, saboda ka kai haƙuri. Manzon Allah sai ya kame bakinsa. Shi yasa daga baya sai manzon Allah yana cewa Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamu, saboda Allah ya mar gargaɗi. Amma da farko ba shakka kalmar da annabi ya faɗa kalma ce ta ɓacin rai, kuma kalma ce take tabbatar da alaman taɓewar waɗannan kafirai. Kaifa yuflihu da kaifa tuflihu, wanda ya zo duka ta riwayoyin. Mutum na biyar shine Abdullahi Sayyiduna Umar. Sayyiduna Umar shi ma ya ba da labarin nan.
Kaga mun ƙirga sahabban manzon Allah mutum huɗu. Na biyar shine Sayyidina Umar, kuma Abdullahi bin Abbas shi ya kawo hadisin Sayyidina Umar, domin bayan rasuwar Annabi Muhammad, Abdullahi bin Abbas ba shi da malami kamar Sayyidina Umar. A wurin Sayyidina Umar yake ta karatu, domin lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, Abdullahi bin Abbas baya Madina, suna Makka lokacin da aka yi yaƙin Uhudu. To don haka yana ɗan ƙarami, Sayyidina Umar shi yake ba shi labari. To Sayyidina Umar yake cewa an tafi yaƙin Badar, yana gaya ma Abdullahi bin Abbas lokacin da aka tafi yaƙin Badar ga abin da ya faru. Falamma kana yawmu Uhud, da aka zo yaƙin Uhudu, kasa an yaƙin Uhudu bayan yaƙin Badar. Wancan yaƙi musulmai sun kashe kafirai, an samu fursunoni wanda an kashe mutane sun kai 70. Sai ya ce a da aka zo yaƙin Uhudu, qutila minhum 70, an kashe mutum 70 sahabban manzon Allah. Sayyidina Umar ya ce wa farru, sahabbai sun gudu suka bar annabi. To a nan kusirat raba'iyatun nabi, sai aka karya haƙorin annabi. Wa hushimatil baydatu ala ra'sihi, aka jefi manzon Allah yana sanye da hulan kwano, sai hulan kwanon ya matse kan annabi, sai ya zamanto salar damu ala wajhihi, sai ga jini yana zubowa akan fuskar manzon Allah. To wannan labarin sai na Umar da yake gaya ma Abdullahi bin Abbas, hadisin yana al-Musnad, za a ganin shi a takrijin Musnad, yana hadisin 221. Mutum na shida, Aisha ta ba da labarin babanta Sayyiduna Abubakar. Sayyiduna Abubakar shi da kansa ya ba da labarin abin da ya auku a yaƙin Uhudu, ya gaya ma Aisha. Za ka ga labarinsa a Tarihul Islam na al-Imam Zahabi, yana mujallar nabi shafin 193. Mutum na bakwai, Abu Sa'idin al-Khudri, shi ma al-Imam Zahabi ya kawo labarinsa a cikin Tarihul Islam. Kaga an samu sahabban manzon Allah mutum bakwai. Waɗannan labarai sun inganta, don haka babu shakka an yi wa manzon Allah raunuka a yaƙin Uhudu, babu ko shakka. Shi yasa zaka ga manyan malamai suna sanya wannan a littafi, sannan suna karantar da mu hikimar da ta sa wannan raunin da annabi ya samu a yaƙin, akwai hikima ƙarƙashinta, wanda shi yasa shi Alƙadi Iyad ya kawo mana a nan me hikimar haƙurin da Annabi Muhammad ya yi duk da an masa rauni, an cutar da shi. Dauriyar manzon Allah abin koyi ne ga masoyan shi, mabiyansa. Allah ka samu na ciki. Misali, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad a juz'i na 3 shafin 176, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana ba da labari game da yaƙin Uhudu, ya ce tawalla sahabatu, sahabbai suka juya suka gudu, wa khalasal mushrikuna ila rasulillah, sai ga kafirai sun sami isowa inda annabi yake. Kai ka san inda sahabbai ba su gudu ba, kafiri ba zai iso kusa da manzon Allah ba. Wa ramauhu bil hijara, suka dinga jifan manzon Allah da duwatsu, hatta waqa al shiqqihi, sai da ta kai ga manzon Allah ya faɗi a gefensa saboda tsabar jifa. Wa saqata fi hufra min al hufar. To akwai wani kafiri da ake kiransa Abu Amirin al-Fasiq, ya tona rami a bayan musulmai, ya kidu bihal muslimin, saboda kulla makirci ga musulmai. Manzon Allah bai sani ba, kafirai na jifansa, sai ya fada a wannan ramin. Fa akaza ala Aliyun biyadaihi, Sayyidina Ali shi ya kama hannuwan annabi ya fito da shi daga wannan ramin da manzon Allah ya fada. Wahtadanahu Talha bin Ubaidillah, Talha bin Ubaidillah ya zo ya rungumi manzon Allah, ta kai ga duk jifa da ake da sara da sauransu yana samun shi. Wa kana allazi tawalla azahu, wanda ya jibinci cutar da manzon Allah mutane biyu ne waɗanda suka fi cutarwa ga manzon Allah a lokacin, shine Amru bin Qami'a, wanda bunsuru ya banko shi daga saman dutse ya faɗo ya mutu. Sannan Utubatu bin Abi Waqqas, Utubatu bin Abi Waqqas. To lokacin da Hatib bin Abi Balta'a, Allah ya kara masa yarda, yana cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar, shi da kansa ya faɗa, ya ce lamma Ra'a ma fa'ala Utbatu bin rasul bi rasulillah. Sahabbai sun gudu. Utbatu yana abin nan yana daga yana Hatib bin Abi Balta'a yana daga cikin waɗanda suka fara dawowa. Yana zuwa ya ga jini a jikin manzon Allah. Wa yayi wannan aiki? Ya Rasulallah, man fa'ala bika? Ya Rasulallahi, waye wanda ya maka wannan ɗanyen aiki? Sai manzon Allah ya ce Utbatu bin Abi Waqqas. Kaga manzon Allah ya gama kafiran da irin wanda ke ƙoƙarin ya cutar da shi. Sai na ce aina tawajjaha, ta ina ya bi? Fa ashara ila haisu tawajjaha. Manzon Allah sai ya ce da ya min haka ga ta inda ya bi. To sai shi Hatib bin Abi Balta'a ya ce fa madaitu, ni kuma sai na bi wannan hanya hatta zafirtu bihi, sai da na iso inda wannan kafirin yake. Ina isowa muka fafata da shi, fa darabtuhu bi saifi, na sare kansa da takobi sai da kan ya faɗi. Fa tarahtu ra'sahu fa akastu ra'sahu, na ɗauki kan, ya ɗauki kan kafirin, wa farasahu, ya riƙe dokin kafirin, ya iso da shi inda manzon Allah yake. Ya ce to ga kan wanda ya wulaƙanta ka ya Rasulallah, sannan ga dokinsa. Fasalama zalika ilai, manzon Allah ya ce doki naka ne, je ka an baka. Kafin ya juya sai manzon Allah ya ce radiyallahu anka, Allah ya yarda da kai. Sai da manzon Allah ya faɗa sau biyu ga shi ga Hatib bin Abi Balta'a, Allah ya ƙara masa yarda. Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, wanda yana mujalla na 7 shafi na 431, ya ce majmu'u ma zukira, inda za ka tattaro hadisai fil akhbari, labarai da aka samu game da raunuka da annabi ya samu a yaƙin Uhudu, cutar wanda aka mishi, ya ce za ka taras abubuwa guda biyar ne. Na ɗaya, annahu shujja fi wajhihi, an masa rauni a fuska. Wannan ya zo cikin hadisin sahabbai daban-daban kamar waɗanda muka karanta. Na biyu, kusurat raba'iyatuhu, an karya mar ƙaramin haƙori, ba tumɓuki haƙorin ba ne, an karya shi ne. Na uku, jurihat wajnatuhu, kuma tun manzon Allah ya samu rauni wanda jini na ta zuba. Sannan shafatuhu sufla, leɓensa na ƙasa ba leɓen sama ba, min batiniha, ta ciki ya zamanto ta samu rauni, saboda haka jini na ta zuba. A dalilin jifan Utbatu bin Abi Waqqas ga manzon Allah, dan ya jefi manzon Allah da duwatsu kashi huɗu, arba'ati hajarin, fa kasara hajarun minha raba'iyatuhu al-yumna. Jifan da yama manzon Allah, ya jefe shi da duwatsu sau huɗu. Ɗaya daga cikin jifan shine ya samu fuskar annabi, da ya samu fuskar manzon Allah shine ya karya wannan haƙorin. To dalilin haka ya sa leɓen annabi na ƙasa sai ya fashe, jini na zuba. Wajen raha shafatahu sufla. Na huɗu, waha mankibahu min darbati Ibn Qami'a. Ibn Qami'a ya kai sara ga manzon Allah, ana cewa takobin yana da nauyi, ya zama bai iya, wato bai iya riƙe takobin ba, sai zamanto takobin ya sauko a kafaɗar manzon Allah, saukowa mai ƙarfi, amma kuma da yake ba sara ba ne, to sai ya zama ya sa kafaɗar manzon Allah kamar ta gurɗe. Makasa ya ji wahana darba, wanda sai da manzon Allah ya ɗauki wata guda yana jin zafin wannan, yana jinyar wannan raunin da ya samu a kafaɗarsa, au aksara min shahrin, yana ma iya fin wata guda. Na biyar, juhishat rukbatuhu, lokacin da manzon Allah ya faɗa wannan rami, saboda haka gwiwarsa ta samu rauni. To kaga waɗannan su ne raunuka guda biyar waɗanda sun tabbata manzon Allah ya samu. Zaka ga riwaya ta Al-Hafiz Abdulrazzaq, Kitabul Musannaf, hadisin al-Imam Az-Zuhri, yake cewa duriba wajhun nabi, ranan da sahabbai suka tarwatse, waɗanda suka kai hari ga manzon Allah, ana ta ƙoƙarin saran fuskar Annabi Muhammad. A wannan riwaya da ta zo a Kitabul Musannaf, an yi ƙoƙarin a sari fuskar manzon Allah 70 darba, ya kai sau 70, amma gaba ɗaya babu wanda ya iya isowa, takobi ɗaya bai iso fuskarsa ba. Allah ya kare, duk wanda ya kai saran ba zai samu fuskar manzon Allah ba.
Waqahu Allahu sharraha kullaha. Ashe kaga hatta a ranan ya samu garkuwa daga wurin Allah. Yace shine Ibnu Hajar ya ce wa hadha mursalun qawiyyun. Ko da yake labarin na al-Imam Zuhri ne, labari ne mursal, amma babu shakka labari ne wanda ke isnadin sa yana da kyau. Amma yana cewa yuhtamalu an yakuna arada bi 70 haqiqa, isara ta kai 70 da aka kai wa manzon Allah, saran da ake kai wa manzon Allah, amma sai Allah ya kare. Duk sarar da suke yi bata isa ga manzon Allah ba, sai jifan da aka yi shine wanda ya samu annabi, kuma kaga iya raunin da manzon Allah ya samu. Da don haka kar ma ka ce a taya za a yi wa annabi rauni. Ai in kana karanta Alkur'ani zaka ji an ce Banu Isra'ila sun kashe annabawa, ba aya guda ba, ba aya biyu ba. Allahn da ya aiko ya ƙyale aka kashe, saboda kisan annabawan rahama ce gare su, ba azaba ba ce. Kuma Allah yana hakan saboda su zama abin koyi ga mabiya. Ka duba bayanin al-Imam Nawawi a Sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 12, shafi na 482, ya ce wa fi hadha wuqu'ul intiqam wal ibtila'i bil anbiya. Wannan ya nuna maka cewar akan yi mugunta kuma muguntar ta samu annabawa. Me dalili? Saboda jarabawa ga annabawan su kansu, salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in. Me yasa Allah yake ƙyale muguntan mugu ta iso ga annabin Allah? Me yasa? Liyanalu jazilal ajri, saboda su samu lada mai girma. Wa lita'rifa umamuhum, kuma saboda mabiyansu su gane, wa gairuhum ma asabahum, su ga irin abin da ya sami annabawan. Wale ta'assau bihim, kaga za su yi koyi da su. Yanzu duk wanda ya ga abin da ya auku ga manzon Allah, ai shi yasa Sayyidina Umar yake ba da misali da hakurin annabi, yake ba da misali da hakurin manzon Allah, tun daga annabi Nuhu yayi addu'ar halaka, amma manzon Allah bai yi ta ba. Kaga annabi ya zama abin koyi gare mu. Duk inda aka kai ga cutarwa gare ka, duk inda aka kai ga mugunta gare ka, kar ka yi bakar addu'a ga wannan, ka yi addu'a mai kyau, Allah ya shirye shi, ya fi a ce Allah ya halaka shi. Kaga ta nan muka samu abin koyi. Shine Alqadi Iyad yake cewa liya'lam ahlu annahum min al-bashari, don mabiya za su gane annabin yana cikin mutane. Tusibuhum mihanu duniya, don haka duk wata musiba ta duniya tana iya samun annabin Allah. Wato abin da ya sa Allah ya ƙyale cutarwa ta iso jikin manzon Allah, saboda su sahabbai su gane annabi Muhammad mutum ne kaman su. Kaga inda a ce bai samu cutuwa ba, a ce ai to wani ma zai ce ba mutum ba ne. Ya tsara'u ala ajsamihim ma ya tsara'u ala ajsamil bashar. Saboda haka duk abin da zai samu jikin ɗan adam zai iya samun jikin annabawa. Wannan duk bayanin al-Imam Nawawi ne. Liyatayaqqanu annahu makhluquna marbubun. Saboda haka duk mutane za su yadda annabawan nan halittansu Allah ya yi, kuma ba su iya kare kawunansu, sai dai su samu kariya wurin Allah. Kaga annabi sai ya karantar da mu ilimi wanda Allah ya faɗa da kansa a cikin Alƙur'ani. Inda annabi shi yake ba da kariya da ya kare kansa. Kaga kenan ya karanta da mu tauhidi ko? Maimakon ka ce Allah ka bani kariya, ka san akwai ɗan rudu da zai koma yana cewa annabi ka bani tsaro. To sai Allah ya ba da wannan misali, sahabbai suka gane ashe annabi ba shi ke ba da tsaro ba, Allah ne mai ba da tsaro. La yuftatanu bima zahara ala aidihim min al-mu'jizati. Don wata mu'jiza ta bayyana a hannun annabi, wannan mu'jizar ba ta nuna annabin ya zama Allah shi kansa. To abin da ya faru kenan, talbisu shaitan min amrihim. In ka dubi nasara wanda al'imamu Nawawi ba da misali da su, ka dubi kiristoci, shaidan ya ribace su, labbasahu alaihim wa gairihim, suka ɗauki annabi Isa a matsayin Allah, sai aka waye gari suna roƙonsa. To amma da wannan abin ya faru ga annabi, sai sahabbai suka gane ashe ba annabi ne ake roƙon ya ba da tsaro ba, waye za a nemi tsaro a wurinsa? Shine Allah. Yana daga cikin karantarwa na tauhidi wanda Allah ya mana ta dalilin abin da ya samu manzon Allah a lokacin da aka yaƙin Uhudu. Sai mu ci gaba. Qala al-qadi Abul Fadli, al-Qadi Iyad shine Abul Fadli, wannan yana alkuniyarsa.
Waffaqahu Allah, Allah ya daidaita shi ga dacewa da samun lada akan hidimar da ya ba addinin sa. Yace unzur ma fi hazal qawli, ka dubi maganar manzon Allah bayan an gama yaƙin Uhud, irin cutar wanda aka yi masa, amma ka dubi maganar manzon Allah min jima'il fadli, ta inda maganar ta tattaro falala wa darajatul ihsani, haka ne ko? Ta ɗauko martabobi na kyautatawa wa husnil khuluqi da kyawun hali wa ƙaramin nafsi da karamcin rai wa gayati sabri maƙuran haƙuri wal hilmi da dauriya. Ya ce ka dubi abin da ya faru da manzon Allah, wannan ya ishi darasi ga mabiyansa. Sai ya ce is don kuwa lam yaktasir ala sukuti anhum, annabi bai taƙaita ga shirinsa ga waɗannan kafirai akan cutarwar da suka yi ba, bai taƙaita, don inda annabi ya yi shiru kurum nan ma abin koyi ne. Annabi ya yi shiru bayan cutar wanda aka yi masa, sai annabi ya yi shiru, bai yi addu'a ta halaka gare su irin addu'a da annabi Nuhu alaihi salam ya yi ba. Shirunsa kurum babu shakka abin yabo ne. Bayan ma shirun, hatta afa anhu, sai da ya ce na yafe muku. Kasan wannan ya isa abin misali, mutum ya cutar da kai ka ce na yafe. Thumma ashfaqa alaihim, annabi ya tausaya musu, wa rahimahum, ya musu jin kai, wada'a, ya roƙi Allah, wa shafa'a lahum, ya nemi ceto ga Allah saboda waɗannan kafirai. Faƙala, sai ya ce igfir, Allah ka gafarta. Au ko kuma a wata riwaya ya ce ihdi, Allah ka shiryar da su. Thumma azhara sababa shafaqa, sai ya bayyana dalilin da yasa ya tausaya musu, war rahmat, dalilin da yasa ya musu jin kai, bi qaulihi, ya ce liqaumi, ai idan aka ce mutane na, ai kaga kamar annabi yana nuna duk abin da suka yi nan yan uwana ne. Kamar kai ne ka an maka rauni, mutane sun maka rauni, amma ya ce Allah ka gafarta wa yan uwana, kamar yana nuna ma Allah duk da abin da suka yi min mutane na ne. Kaga hattun da ya ce mutane na, yana gwada har yanzu dai akwai tausayi tare da shi. Sun ma'tazara anhu, sannan sai annabi ya bayyana uzurinsa, hanzarinsa. Me yasa annabi bai musu addu'a Allah ya hallaka su ba? Sai annabi ya ce bi jahilihim, saboda jahilcin su ne, ai jahilai ne. Faƙala, sai ya ce fa innahum la ya'lamun, ai saboda su ba su sani ba ne. Salawatullahi wa salamuhu alai. Babu shakka ba mutumin da ya dace a yi koyi da halinsa 100% kamar manzon Allah. Ka duba abin da Alƙadi Iyad da yake faɗa, ya ce ka dubi kyautatawar da manzon Allah ya shi yasa ya ce darajatil ihsani, wato kyautatawar manzon Allah ba mataki ɗaya ba ne, matakai ne daban-daban. In ka dubi abin da ya faru da shi a lokacin da aka ma yaƙin Uhudu, matakai matakai ne daban-daban. Matakin farko da annabi zai shiru kurum a gama yaƙin, annabi ya koma gida bai ce komi ba, wannan ma abin koyi ne. Don kuwa maganarsa ita kanta illa ce ga rayuwar kafiri. Tun daga misali da aka ba mu da annabi Nuhu alaihi salam, rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara, annabi yana addu'a take Allah zai karɓa. Amma a cutar da manzon Allah ya kama bakinsa ya shiru, wannan kadai kyautatawa ne. To baya ga wannan ya ce ba ma shirun kadai ba, sai da annabi ya ce na yafe muku. A cutar da manzon Allah bai koma garin Madina ba ya yafe, kuma yafewar ma inda an tsaya kanta ai kyautatawa ne. To wannan mataki guda ne. Sai matakin da ya fi wannan, annabi ya daɗa tausayinsu. Tausayin da ya yi shine ya musu addu'a, Allah ka shirye su. Saboda in ba dan addu'ar manzon Allah Allah ya shirye su ba, da yawansu da sun mutu kafirai, azabarsu a lahira sai ta fi ta kowa, saboda sun cutar da manzon Allah. Amma sai annabi ya ce Allah ka shirye su. Ka ganin ma mataki ne na kyautatawa, shafa'a lahu, ya zama annabi yana ceto ga kafirai a lokacin da sun cutar da shi. In ka ɗauki riwaya biyu da aka samu wanda mun yi magana a darasin da ya gabata, Allahumma gafir li qaumi da kuma Allahumma hadi qaumi, ya Allah ka gafarta wa mutane na, ko ya Allah ka shirya da mutane na, wanda duk ya zo ta riwayar sahabbai kamar Abdullah bin Mas'ud, kamar Anas bin Malik. To kowanne ka ɗauka shi ma daraja ce ta ihsani.
Idan aka ce annabi ya ce Allah ka shirye su, kaga nan ma annabi ya kyautata musu. Idan aka ce annabi ne ya ce Allah ka gafarta musu, bayan ga fuskarsa jina-jina, babu shakka wannan abin koyi ne. To sai annabi ya bayyana dalili, yake cewa mutane na ne. Kaga wannan adalci ne, saboda duk inda ɗan uwanka ya kai ga cutar da kai, bai raba dangantakan nan tsakaninka da shi, yana nan a matsayin ɗan uwanka ko da mugu ne, ko da mugu ne. Saboda haka annabi yana nuna waɗannan mutanen ko da yake kafirai ne, ƴan uwana ne. Kaga abin da annabi yake nuna ma Allah kenan, duk da yake kafirai ne, ƴan uwana ne, saboda jinin mu ɗaya, garin mu ɗaya, asalin mu guda. Kaga yana nuna ma Allah yana son wannan jama'an a shiryar da ita a maimakon halakata. To sannan a ƙarshe ma annabi ya nuna ma Allah ai sun yi ne don ba su sani ba. Kuma ka san duk mutumin da aka ce ma yana da jahilci, to ba shakka yana iya cutar da kansa bai ma sani ba. Sai manzon Allah ya nuna uzurinsa. Me yake nuna mana? Ka zama mai kyautata zato, mai kyautata zato ga mutane, hatta makiyinka. Abinda manzon Allah yake na ya kyautata zatonsa ga kafirai, maimakon ya ce mugaye ne, sai annabi ya ce ba su sani ba ne. Kaga kenan inda sun san annabi ne, wallahi da ba za su cutar da shi ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.